دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wato wannan kusan tsakiyar watan azumin Ramadan, wanda mun yi bayani masu yawa akan abin da ya shafi falala na shi azumin da fa'idojin shi azumin. To shi kan shi watan azumin Ramadan ɗin ai wata ne mai albarka, wata ne mai falala, wata ne wanda yake ya yi fintinkau a cikin watanni, babu shakka. In muka duba farkon shi azumi a cikin watanni guda 12 da Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana, inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahara, Allah ya ambata mana, amma ba sunan ɗaya da ya ambata sai watan Ramadan. Allah ya ambace shi watan azumin Ramadan, ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran fi hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Saboda haka wannan wata da Allah ya ambace shi shahar Ramadan, babu shakka wata ne mai albarka, wata ne mai falala, wata ne wanda ya zo da alkhairai masu ɗimbin yawa, babu shakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira yana cewa lokacin da Ramadan ya zo, ya ce qad ja'akum shahrun mubarak iftarada alaikum siyamuhu tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Allahu akbar. Wa tugallu fihi shayatin fihi lailatul khairun min alfi shahr shahrun man hurrima khairuha faqad hurrim. Wannan wata mai albarka da ya zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa wannan wata ne mai albarka, lalle wata mai albarka ya zo muku, a cikin shi an wajabta muku azumin Ramadan, a cikin shi ana buɗe ƙofofin aljanna guda 8, a cikin shi ana rufe ƙofofin wuta gaba ɗaya, a cikin shi ana kama kangararrun shaiɗanu a ɗaure su, a cikin shi aka samu dare Lailatul Qadr wanda yake yafi watanni 1000 a cikin shi, ibada a cikin shi yafi, wanda duk aka haramta mishi samun alkhairin da ke cikin watan azumi, to an haramta mishi dukkan alkhairi. Allahu akbar. Watan azumin Ramadan, yan uwa masu albarka, wannan watan da muke ciki wata ne wanda shike wato falalarsa ba za ta kirgu ba. Yadda muka faɗi falalan azumin Ramadan, in muka zauna muna faɗan falalan watan azumi, to har sai watan azumin ya ƙare, mu shiga wani watan ya shiga ba ƙare shi ba. Amma a gurguje mu duba Alƙur'ani mai girma, waye aka saukarwa ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabin da aka saukarwa da Alƙur'ani mai girma shine fa cikamakin annabawa, shine fiyayyen halitta, shine Allah maɗaukin sarki ya bashi wannan Alƙur'anin. Da zarar an bashi wannan Alƙur'ani ya zama ya fi kowa a duniya, a ko'ina, dukkan halittu. Mala'ikan da aka turo shi ya kawo wannan mala'ika Jibrilu ne alaihi salam. Mala'ika Jibrilu shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. Ya samu daraja na saukar da be Alƙur'ani, na zalabihi Ruhul Amin. Allah ya kira shi Al'amin saboda shine aminul wahayi. Watan nan da aka saukar da Alƙur'ani sai zama shine fiyayye a cikin watanni, shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allahu akbar. A watan ya fi kowanne. Ku duba, an kama kangararrun shaidanu an ɗaure, an buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, an buɗe ƙofofin wuta, an rufe ƙofofin wuta guda ɗaya. Alherin da ke cikin shi. Sannan daren da aka saukar mana da Alƙur'ani shine daren Lailatul Qadar. Allah ya saukar da sura sukutun da guda, inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alfi shahr. Ya fi shekara, ya fi watanni 1000, sama da shekara 80 ibada a cikin wannan dare kawai. Wannan al'amari yana da yawa. Sa'an nan al'ummar da aka saukar wa Alƙur'ani mai girma, mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai muka zama mun fi kowace al'umma ɗaukaka, mun fi ta alkhairi. Allah ne ya faɗa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shauran ba sa haka. Mu ne fiyayyin al'umma da Allah ya fifita mu. Da ba a saukar da Alƙur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani ba, ina za mu samu wannan? To.
To kaga ashe wannan kaɗan kenan daga cikin falala na watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu lada, ya kuma kare mu daga sharrin wato ɓacin aiki a cikin wannan wata mai albarka. Darasi na gaba insha Allah ta'ala za mu je mu ji wani abin kuma insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.